DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, barka ku da yau. Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke muku sallama da lale marhaban a cikin wannan shiri na safe. Zango na farko na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To, bayan kun sha labaran duniya, a cikin shirin za ku ji cewa a Najeriya manyan jam'iyyun siyasa biyu na APC mai mulki da PDP ta 'yan adawa na fuskantar takarar shugabancin ƙasa a shekara mai zuwa. Kotun ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta yi watsi da ƙarar da tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Usman ya shigar a gabanta don ƙalubalantar zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a bara wanda ya baiwa shugaba Muhammad Bazoum nasara. Maniyata aikin hajji a ƙasar Kamaru na kokawa da tsadar aikin hajjin wannan shekara. Duk wannan za su zo ne a cikin shirinmu na Afirka a Mako da ke bibiyar wasu daga cikin muhimman batutuwan da suka ɗauki hankali a nahiyar mu ta Afirka a wannan mako mai karewa.
DW labarun duniya.
Wasu sojojin MINUSMA mai aikin wanzar da zaman lafiya a Mali sun mutu. Hukumomin tarayyar Jamus sun fara bincike kan dalilan faduwar jirgin ƙasan nan da ya hallaka mutum huɗu. Za a gudanar da ƙasaitaccen wasan sukuwan dawaki a wannan Asabar a ci gaba da bukukuwan cika shekaru 70 kan karagar mulkin sarauniyar Ingila. Wasu sojin MINUSMA da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Mali biyu sun gamu da ajalinsu sakamakon taka nakiya da motarsu ta yi a yankin tsakiyar ƙasar. Da yake ganawa da manema labaru, kakakin rundunar Olivier Salgado ya ce hatsarin na yankin Douentza da ya hallaka 'yan ƙasar Mali biyu ya kuma raunata wasu dakarunsu biyu. Kana wannan na zuwa ne bayan da wani sojan rundunar ɗan ƙasar Jordan ya ce gagarin ku sakamakon wani farmakin roka da 'yan ta'adda sa kai kan ayarin sojan na MINUSMA a yankin Kidal da ke arewacin Mali a wannan Laraba. Ko baya ga sojin na Majalisar Ɗinkin Duniya, wasu fararen hula shidda sun gamu da ajalinsu sakamakon taka nakiya a inda suke kan hanyarsu ta dawowa gida bayan sun ci kasuwa a wani gari mai suna Waya. Wannan ne dai karo na shidda da 'yan bindiga ke kai jerin hare-hare kan dakaran rundunar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya tun daga ranar 22 ga watan jiya zauke yanzu. Kana tuni ma dai shugaban rundunar El Gasim Wan wato da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi Allah wadarai da harin, suna masu cewa hakan ka iya dagula yunkurin da ake na ganin an samu zaman lafiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomi a Sudan da su guji amfani da ƙarfin tsiya wajen murƙushe masu zanga-zanga bayan da wani daga cikin masu boren kare demokaradiyya ya ce gagarin ku a yayin wata zanga-zangar da aka gudanar ta tunawa da ɗaruruwan masu bore da aka kashe a ranar 3 ga watan Yunin shekarar 2019. Binciken farko dai ya yi nuni da cewa rundunar sojan ƙasar ta RSF ita ce ke da hannu dumu-dumu wajen kisan masu boren a shekarar ta 2019, inda aka nuna 'yar yatsa kai tsaye ga babban kwamandan ta Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wani na hannun daman shugaba Abdul Fattah al-Burhan da ya kifar da gwamnati. Ƙasashen Amurka da Birtaniya sun yi kira ga mahukuntan na birnin Khartoum da su wallafa cikakken rahoton tare da nuna alhininsu kan waɗanda suka gamu da ajalinsu. Shugaba Macky Sall na ƙasar Senegal ya ce ya gamsu da yadda suka tattauna da takwaransa Vladimir Putin a jiya. Kana ya buƙaci da takwaransa shugaba Putin ɗin da ya gane cewa Afirka na iya faɗawa cikin hatsari da ke tattare da matsalar ƙarancin abinci bisa datse duk wata kafa ta fitar da abinci da Rashan ta yi. Mr. Sall da yake ganawa da Putin a birnin Sochi da ke kudu maso gabashin Moscow ya ce ganawar ta farko da ke a matsayin irinta tun bayan barkewar rikici tsakanin Rasha da Ukraine yau kwanaki 100 ta nuna gamsuwa. Shugaban na ƙasar Senegal ya kuma ce wato da ke mulkin ko da ke shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar tarayyar Afirka ya ce rikicin da ake yi yanzu haka tsakanin Rasha da Ukraine na haddasa mummunan cikas wajen fitan kayayyaki da suka hada da cimaka da takin zamani daga Ukraine har ma da ƙasar Rasha, inda ya ce hakan ka kasancewa mai tsaka mai wuya ga ƙasashen na nahiyar Afirka. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a nan Jamus sun ce suna bincike kan musabbabin hatsarin nan na jirgin ƙasa mai hawa biyu wanda ya zauce kan hanyarsa a jiya tare da zama sanadiyar mutuwar mutane huɗu, wasu kimanin 30 suka jikkata. Hatsarin da ya faru ne a yayin da jirgin ke hanyarsa ta zuwa birnin Munich.
Bayan da ya tashi daga wurin shakatawar nan na Garmisch wato Partenkirchen da ke yankin tsaunuka na Bavaria a gabashin Jamus. Har yanzu dai ba wani sakamakon bincike da ya tabbatar da musabbabin haɗarin. To amma sai dai ministan sufurin Bavaria Christian wato Ben Reiter ya ce yana yiwuwa wata matsala ce ta na'ura ko kuma layin dogo ya haddasa hatsarin. Duba da yadda jirgin bai yi karo da wani ɗan uwansa jirgin ba ko kuma motar da ke tafe, kana yanayi na shanawa mai kyau a lokacin da hatsarin ya auku. Hatsarin dai na faruwa ne kwana ɗaya bayan da aka so makaddamar da wani sabon shiri na sayar da tikitin sufuri a cikin farashi mai rahusa, musamman ma wanda mahukuntan suka bullo da shi a wani yunkuri na rage dogaro da makamashi. Za a gudanar da ƙasaitaccen wasan sukuwan dawaki a wannan Asabar a ci gaba da bukukuwan cika shekaru 70 kan karagar mulki a matsayin sarauniyar Ingila da sarauniya Elizabeth ta biyu ke yi. Sai dai fadar Buckingham ta shirya wato da ta shirya ƙasaitaccen bikin, ciki har da na mawaƙa. Ta ce sarauniyar ba za ta halarci bikin ba saboda wasu dalilai, ciki har da na gajiya. Mai shekaru 96 Queen Elizabeth ta biyu ta sha soke halartar wasu daga cikin manya-manyan bukukuwan da aka shirya mata a wannan shekara albarkacin cikarta shekaru 70 kan karagar mulki saboda tsufa da kuma rashin lafiya. Ana sa ran gaba a yau za ta gana da jikanta Prince Harry da kuma matarsa bayan da suka yi tattaki tun daga Amurka don halarta bukukuwan da aka shirya a wannan lokaci. A daidai lokacin da kuma tattaɓa kunnenta wato diyar Prince Harry ɗin Libet wato Lilibet ke cika shekara 1 da haihuwa. Ta masu sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma lokaci ya da zan barku da Muntaka a Hiwa da Abdulrazak Ibrahim Maila domin gabatar mun da shirin Afirka a Mako.
DW Afirka a Mako.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku bitar wasu daga cikin rahotannin da muka riga muka watsa muku a mako game da batutuwan da ke wakana a nahiyar Afirka. Ni ne Muntaka Hiwa tare da
Abdulrazak Ibrahima Maila.
To da fatan za a kasance da mu. To madalla Abdulrazak, me kake cewa, daga ina zan fara?
Ya kamata mu suma da Najeriya tun ka san an daka ganga siyasa a Najeriya.
Ba shakka, to don haka manyan jam'iyyun siyasa ɗinnan biyu da APC da ke mulki da ma PDP mai adawa, to sanin kowa ne suna cikin tarnaƙi zuwa yanzu a shirye-shiryen da ake na zaɓe mai zuwa da za a yi a baɗi. Abinda wasu ke ganin ya sanya jam'iyyun rawar kafa tun wajen zaɓen fidda gwani da PDP ta riga ta kammala nata a makon da ya gabata. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Samun nasarar kaiwa ga zama ɗan takarar neman shugabancin Najeriya da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi, ya sanya murna da ɗoki ga dubban magoya bayansa. To sai dai kaiwa ga wannan mataki ba sabon abu bane a gare shi, domin sau biyar yana takara ta neman shugabancin Najeriya. Dr. Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja, ya bayyana ƙalubalen da yake hange ga jam'iyyar PDP da ma ɗan takarar nata.
Akwai maganganun da wasu suke, musamman ma 'yan kudancin ƙasar nan, akan cewa bai kamata mulki ya ci gaba da zama arewa ba. Akwai ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi, wasu masu mayar da abun kamar sana'a ne ko kuma kamar wani raji suke yi akan cewa lallai sai mulki ya koma kudu. Amma babban ƙalubale da zai samu shine cewa shi ɗan takarar jam'iyyar adawa ne, saboda haka zai takara ne da jam'iyya da take mulki, jam'iyya da take da ƙarfin gwamnati da hukumomin gwamnati.
Tun dai jam'iyyar APC mai mulki ta fara rawar kafa da laliban mafita, ya ƙoƙarin dubarar yadda za su tunkari zaɓen da za a yi a shekara mai zuwa. Malam Bashir Baba mai sharhi ne a fannin al'amuran yau da kullum a Najeriya ya bayyana fahimtarsa akan ƙalubalen da ke fuskantar jam'iyyun guda biyu.
Ba ko shakka zaɓen da jam'iyyar PDP ta yi na tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a matsayin ɗan takararta ya jefa jam'iyyar APC a tsaka mai wuya. Idan ma maganar karɓa-karɓa ake yi, to ai wanda ya shugabanci Najeriya na ƙarshe-ƙarshen nan daga cikin jam'iyyar ta PDP ɗan kudancin Najeriya ne, wato Goodluck Ebele Jonathan daga jihar Bayelsa.
Ita kuma jam'iyyar APC, Muhammadu Buhari shine yake shugabantar Najeriya yau da muke magana shekararsa 7 curcur, ba su da zaɓi illa su sa ɗan kudu. Mu sa ido mu gani yaya jam'iyyar APC za ta fuskanci wannan babban ƙalubale da suke fuskanta daga jam'iyyar PDP.
Ko bayan sanar da samun nasara na zaɓen Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP na shugaban ƙasa, akwai 'yan takara irin su gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da Anyim Pius Anyim da basu hau dandalin da ya yi jawabi na tabbatar da samun nasararsa ba. Amma Yusuf Dingyadi, mai taimakawa na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP, ya bayyana cewa wannan ba wata matsala ba ce.
Za a koma domin sasantawa, zaunawa da bada magana. Akwai waɗanda suka faɗi ba su yi tsammanin za su faɗi ba. Dole a je a rungume su, a neme su domin a tafi ɗaya. Ɗaya daga cikin abubuwan da jam'iyyar PDP take son ta yi a Najeriya ba za ta taɓa yi ba sai da taimako da gudunmuwar al'ummar Najeriya. Amma wani yanki na ƙasar nan ba a iya tafiya ba da wani yanki ba.
Shin ya ake kallon salon takarar da za a yi a zaɓen na shekara ta 2023 na shugaban Najeriya ne? Har ila yau ga Dr. Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Abuja.
Fitowar da Atiku ya yi a jam'iyyar PDP babbar barazana ne ga jam'iyyar APC, kuma wannan shi zai sa zaɓen 2023 zai zafi ƙwarai da gaske fiye da yadda aka yi hasashe a baya.
Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a game da wannan rahoto na Uwais, me suke cewa masu mu?
To lalle mutaka masu mu dai akwai saƙon Kawo Mai Ruwa Bajoga wanda ya ce zaɓen 2023 addu'a muke Allah ya ba mu shugaba na gari wanda zai iya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da sun kai mana katutu a cikin ƙasar. Sai sako na biyu da hito daga Bashir Tela Lafiyar Bare Bari tare da Yunusa Tanko Bani in Baka. Ya ce hakika akwai manyan ƙalubale a gaban jam'iyyun APC da PDP Najeriya a zaɓen da ke tafi a 2023. Muna fatan Allah ya zaɓar mana mafi alheri.
Akwai kuma ra'ayi na gaba?
Ya, akwai ra'ayi na gaba na Umar Burma ya sabon gida da Aminu Adamu, inda ya ce to manyan jam'iyyun ƙasar Najeriya wato APC da kuma PDP, muna fatan dai wannan zaɓe da za a ke tafe na shugaban ƙasa mu ga alheri a ƙasar mu.
To za mu je Nijar da hakan, inda kotun ƙungiyar ƙasashen Afirka ta ECOWAS wato ta yi watsi da ƙarar da tsohon shugaban jamhuriyar Nijar ɗin Muhammad Usman ya shigar, inda ya kalubalanci zaɓen da aka yi a bara da ya baiwa shugaba mai ci Bazoum Muhammad nasara. To shi dai wato Muhammad Usman ya zargin cewa an tafka kurakurai ne da kuma magudi a zaɓen ko?
Aka take tun da abin da ya tun shekarar baya yayin zaɓe ne an kai wannan ƙara bayan zaɓe.
Na'am, to ga abin da ga irin martanin da ya biyo wannan wato hukuncin da aka yanke daga Salisu Bukari a Yamai.
Sannan hankali dai an kai ga bakin zare na shari'ar da ta ɗauki dogon lokaci tun daga cikin gida a gaban kotunan ƙasar ta Nijar har ya zuwa kotun ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, wanda ɗan takara Alhaji Muhammad Usman ya shigar da ƙaran cewa an take hakokinsa da dama a matsayinsa na ɗan takara ta hanyar amfani da ƙarfin iko a wurare da dama a fafatawa da suka yi da ɗan takara da ke da goyon bayan gwamnati mai ci a wancan lokaci. To koya su na kusa da Alhaji Muhammad Usman ɗin suka ji da wannan sakamako na kotu? Kane Habibu Kadaure shine shugaban jam'iyyar SDR Sabuwa na kusa da ɗan takarar Muhammad Usman.
To abin da muke so mutane su gane, na farko dai mu yanzu mun ji duk abin da suka gai, za mu je mu bincika kanmu mu san inda aka kwana kuma inda za a tashi. Sabida ita siyasa in dai an ce kana yin ta, to ka jira faɗuwa kuma ka jira nasara ko wani lokaci. To za mu ci gaba da shawara kuma abin da za mu yi zuwa gaba mutane za su saurara.
Sai dai a fuskar masana dokokin shari'a, duk da cewa sun tabbatar da kotun ta ECOWAS na aikinta yadda ta kamata, amma kuma sun ce wannan sakamako bai zo musu da mamaki ba idan aka dubi tun farko yadda masu baiwa ɗan takarar Muhammad Usman kariya suka rungumi wannan lamari. Dr. Ahmadu Bubakar Hassan masanin dokokin shari'a ne kuma malami a jami'a.
Saboda abin da za a zo a riƙa gaya ma jama'a, ana kwatanta musu da hujjar da za a kawo a gaban kotu dan kotu ta gamsu da abin da ake korafi da shi ya sha bamban. Kenan shi gaban kotu ba zauwa ba ne ba za a ana tada jijiyoyin wuya ana faɗin abin da ba daidai Ba ana wani kaza, a'a, lauya ya san yadda ya kamata ya kawo hujja takamammu wanda kotu za ta gamsu da shi kuma ya zamanto ta ba wanda ya korafi gaskiya. Kenan ba dan wannan yau Mamman Usman bai samu gaskiya ba ne ba za a ce a'a, kotun ECOWAS ita ma kamar kotu ce ta shugabannin ƙasashe kenan wanda su ne take ba gaskiya.
A fuskar ƙungiyoyin fararen hula masu fafatkar kare hakkin jama'a ta baki Alhaji Nasiru Saidu, mai magana da yawan waɗanda ba su da bakin magana na Muryar Talaka. Wannan sakamako da ya kawo ƙarshen cece kuce na bayan zaɓe a ƙasar ta Nijar ba komai ba ne illa ci gaban demokradiyyar ƙasar ta Nijar.
Tun da shi tun harko ya yarda da tarzoma ko wani tashin hankali ba shi ne ba abun misali a cikin ƙasa a demokaradiyya. Muna ganin a yau zai karɓi wannan hukunci na shari'a, kuma a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa kuma wanda ya taɓa takarar shugaban ƙasa yanzu, wani irin taimako ne zai kawo ma ƙasa dangance da wanga yanayi na shari'a yanda ya zo. Mun tabbatar da kuma zai karɓi sakamako, in ma yana gyara shi, in ma bai gyara shi a tafarkin ɗan adam. To tabbat ita ƙasar mu ta ci gaba tunda ta walwale matsala ta zaɓe ta huskar shari'a.
Abin jira a gani dai shine martanin da shi Alhaji Muhammad Usman ko kuma gamayyar jam'iyyun adawa na ƙasar ta Nijar za su mayar kan wannan sakamako, da kuma irin martanin da su ma masu mulki za su mayar musu a nan gaba, sannan da sabuwar kibilar da adawar ƙasar ta Nijar za ta ɗauka, ko su 'yan adawar za su haɗa kai ne ko kuma za su wargaje kamar yadda da dama suke hasashen hakan za ta iya faruwa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Salisu Bukari. Kaga wannan ma rahoto mutaka ya ɗauki hankalin masu mu ƙwarai da gaske.
Eh, Baba ya lefe da Magaram kaji yana cewa yana fatan Muhammad Usman zai rungumi kaddara dangane da sakamakon shari'ar da kotun ECOWAS ta yanke don kawo ƙarshen cece kuce a Nijar.
Allah sarki.
Hakanan Abdulsalam mai walda Damban ma ya ce yana taya shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad murnar samun nasara a kotun ECOWAS, da fatan abokin hamayarsa shi ma zai rungumi kaddara kamar da na farkon ya faɗa. Yusuf Haruna Kariya Nijar ya ce sam sam ba mu yi mamakin yadda kotun ECOWAS ta yi watsi da wato karar da Muhammad Usman ya shigar gabanta ba, a saboda kotun ta masu mulki ce.
Allah sarki.
To za mu je ga batu na gaba ko?
Eh, batun gaba dai za mu hidda siyasa koma aikin hajji.
Yawa.
Inda a Kamaru maniyyata aikin hajji ne ke kowa dangane da tsadar farashin kuɗi na zuwa sauke furali, inda hukumomin ƙasar suka sanar, yayin da dai hukumomin na Kamaru da ke danganta ƙaruwar kuɗaɗen ga tashin farashin dolar. Wasu na cewa hakan ba hujja ba ce da ba su gamsu da ita ba. Ga rahoton da Zakari Sadu ya aiko mana daga Duwala.
Gwamnatin Kamaru ta bayyana 3,294,000 na sefa a matsayin kujerar farashin aikin hajjin bana. Sai dai wasu maniyyata na ganin farashin ya yi tsada ainihin idan a kwatanta da wasu ƙasashen waje waɗanda suke da jirgin mallakar kansu.
Kudin hajjin bana na ƙasar Kamaru gaskiya ya yi tsada da yawa. Wanda ka duba ƙasashen makota kamar wato Najeriya da Chadi, zaka ga kuɗin bai yi tsada haka kamar na ƙasar Kamaru ba. Wanda kuma gaskiya ƙasar Kamaru mun duba za mu gani cewa wato su musamman kamar fannin jirgin sama, ba mu da jirgin sama, odan jirgin sama muke wanda yake jigilar wato alhazai, wanda yake kai su kuma yake dawowa da su, wanda kuma shine sanadiyar wato hauhawan kuɗaɗen wannan haji.
A ranar Asabar ta gabata ne ministan cikin gida kuma shugaban hukumar kula da aikin hajji a Kamaru, Paul Atanga Nji, ya bayyana cikin wata sanarwa da aka yada shafukan sada zumunta cewa an ƙara kuɗin aikin hajji da akalla kaso 30 cikin 100 kan abin da manyata suka biya a 2019. Ministan ya alakanta karuwar farashin da yanayin tattalin arziki da kuma hauhawar farashin dala, domin hakan nan gaba kaɗan abin zai dagula lamuran aikin haji a ƙasar Kamaru. Duk da cewa aikin hajin na ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci biyar, kuma sai mai hali ne nauyin ke ɗaure a kansa, saboda ba abin damuwa ba ne ga talaka, kamar yadda Alhaji Muhammad Babule, wanda yana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki kan masu kula da alhazai yayin aikin hajin ɓangaren Duwala tsawon shekaru 20, ya ce.
Shi shugaba ministan da aka bashi wannan tafiyar da sha'anin ƙungiyar haji. Mun zo wajen taro, abin da ya fara gaya mana, ya ce mana ku tuna cewa ba haji ba na talakawa ba ne, haji na masu kuɗi ne wanda Allah ya ba su.
Hukumomin Saudiya sun ware wa Kamaru kujeru fiye da 4,000 cikin maniyyata miliyan 1 da ta ce za ta amince da su gudanar da aikin hajjin bana.
A shekara ta 2019 shugaban Kamaru Mr. Biya ya taimaka da kuɗin sefa biliyan 1 domin rage raɗaɗin tsadar kuɗin na aikin haji ga al'ummar musulman Kamaru. Wannan karo kuwa ƙasa na fuskantar babban ƙalubale na matsalar tattalin arziki da shugaban baya iya taimakawa, kamar yadda Alhaji Ibrahim Sale na Yawunde, wanda yana ɗaya daga cikin masu kula da alhazai, ya ce.
An fidda farashi. Shugaba ya ɗauki nauyi shekaran da dernier haji da muka yi an 2019 ya yi subventionné. A yanzu kun ga halayen da ƙasa take ciki. Mun yi taro da minista, minista ya nuna mana cewa wannan abu ne wanda kada ma mu yi tunani cewa shugaba zai taimaka kamar da ya taimaka wancan.
Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ruwaito mahukuntan ƙasar na cewa dole mahajjata da za su je aikin hajin bana su kasance 'yan ƙasa da shekaru 65, kuma dole sai an yi musu cikakken allurar rigakafi. Zakari Sadu, DW sashin Hausa daga Duwala, Kamaru.
To madalla akan wannan rahoto na Zakari Sadu daga abin da ya shafi tashin farashin kuɗin aikin haji ko? Abdullahi Ahmed na.